Na duba kunci da damuwa da ciwo da mata suke ji lokacin da ake zaluntar su, a hankali aka musu, diplomacy aka bi, to yadda ake zaluntar mata haka nake fito da maganan yi musu zafi. Ina yawan cewa maza suna so sai an raba musu lollipop, ana lallashin su kafin a faɗi magana. To ba zan yi wannan ba.
Ya aka yi kika samu sunan shugaban bokararru? Matsaloli a Arewa ba sa karewa, haka kuma damarmaki ba sa karewa. Shirin Mabuɗi shiri ne da yake taɓo abubuwan da suka shafi Arewa. Domin duk wata magana da ka sani ko kika sani, idan har ba a tattauna ta ba, ba yanda za a fahimce ta. Sannan kuma duk yanda muka ƙoƙarin cewa sai mun fahimci wata magana da ba mu gane ta ba, sai dai mu fassara ta yanda muke tunani, to ba mu kanmu adalci ba, domin kuwa waƙa a bakin mai ita a kullum ta fi daɗi. Wannan ce ta sa na nemo ɗaya daga cikin mata zarata wanda ake kallon suna da wani ra'ayi na daban wanda ya saba ma mutanenmu ko kuma ya saba ma abin da suka saba gani ko suka saba ji, wanda kuma ba za mu iya gane manufar ba sai har mun tattauna da ita. Wannan ce ta sa na ce za mu yi shirin Mabuɗi. Sannan kuma ina muku barka da zuwa sabon shirin a wannan makon. Sunana Usman Kabara. Idan yau aka ci karo da wannan shirin, to a danna subscribe in a YouTube ake kallo, ko kuma a je a kalli tashoshin talabijin na ƙawayenmu da muke sa shirin a ciki, wato Tozali TV, Liberty TV da kuma Muhasa TV da ke Kano. Saboda haka ku biyo mu a cikin shirin. Sunana Usman Kabara, ina muku barka da zuwa. Barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Kamar yadda na ce, za mu tattauna da wata baiwar Allah da mutane suke ganin ra'ayinta ya bambanta da yanda nasu ya saba zuwa ko kuma abin da suka saba ji ko suka saba gani. Wannan ce ta sa na ce a cikin shirin Mabuɗi kullum ina tuna muku muna taɓo ko kuma buɗe ƙofar da take a kulle ko kuma take buɗe, mu shiga mu ga ta ina ƙofar take ɓullewa, domin kuwa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa cikin shirin Mabuɗi.
Thank you for having me.
Yawwa. Da farko na tabbatar da yawa yanzu sun ga fuskar wace ce kuma za su ce, kai, wa nake gani? Me sunanki?
Sunana Lubna Salim Michika.
Lubna, barka da zuwa shirin Mabuɗi.
Thank you.
Mutane da yawa a social media da duniya baki ɗaya da waɗanda yanzu haka suke kallon mu ko a talabijin ko a intanet za su yi tunanin, kai, wannan ba ita ce bokararra ba?
Bokararriya tabbas ita ce. Shugabar bokararru ba.
Menene ba ni shimfiɗa akan ya aka yi kika samu sunan shugaban bokararru?
To one day kawai sunan ya faɗo min akai. Ina neman sunan da zai zama very very offensive.
Wanda zai yi laushi, wanda zai daki zuciyar mutane.
Yawa, zai soka zuciyan azzaluman maza.
Eh, yawa.
Wanda duk wanda ya ji, obviously in aka ce bokararriya, bokararru, mun bokare.
Wanda ta fanɗare ba za ta ji ba.
Yawwa, za ka firgita ne ka ce, "What?" To I wanted that. So kawai sai sunan kawai ya faɗo min.
A kikan ce bokararrun maza.
Azzaluman maza.
Azzaluman maza ko? A azzaluman maza kike cewa. Me yasa kike cewa azzaluman maza? Me yasa baki ce maza ba gaba ɗaya?
To abin da yasa nake ce azzaluman maza saboda ina so in bambance, in nuna cewa da azzalumai muke yi. Ba da duk maza A, ba da kai ba.
Ba da ni ba, da ni ba azzalumi.
In kai ba azzalumi ba, ba da kai ake yi ba. So shi yasa nakan yawan ce azzaluman maza. Amma duk da ina ce azzaluman mazan, sai ana yawan gani kamar da kowane namiji nake yi. Sai na sha faɗa, ai ubana namiji ne. Mijina namiji ne. Ina da 'ya'ya maza ne, ba ni da mata.
Kina nufin kina da aure?
Yep.
Ah, baki bokare ba to a can kenan.
Ai bokarewan ba shi yake nufin wai kar ka yi aure ba ko kuma ka bar aure ba. Bokarewa is just kaman ana nufin tawaye da zalunci. Shine to ni abin da yasa na fito da nawa aggressively is because na duba, na yi research a history, zaka ga ai an bi ta kowane hanya, kuma na ga right ɗin nan, in kai bincike, kai karatu, ka fahimta, kowane abu mai rai, ɗan adam yana da hakkuna, yana da right.
Haƙƙi, Ƙwarai.
Namiji yana da right, mace ma tana da right. So ko a addinance babu inda aka ce wai mace ba ta da right. It doesn't even make sense.
Babu Musulunci ya ba mata 'yanci sosai.
'Yancin nan kowa yana Sosai. In fact, ni according to my research, zuwan Musulunci ne ma aka baiwa mata rights ɗin da muka samu yanzu, 'yancin da muka samu yanzu.
Wanda a da ana binne su da ransu.
Wanda ana binne su da rai, ana raba su as gado da sauransu. Amma da Musulunci ya zo sai ya hana wannan duka. Ya ma ni a gani na fifita mata fiye da maza, because idan ya ce alrijalu qawwamuna 'alal nisa, yana nufin maza su ne jagora. A yanda ni kuma, based on my understanding, idan aka ce jagora, ya kamata kana gaba kana leading, tana binka a baya.
Baya.
To idan muka zanna muka duba me leader yake yi, leader yana tabbatar da cewa yana lura da safety mutanen da yake leading da farin cikinsu da sauransu.
lafiyar wanda yake
Sai aka ce su zama providers, su zama su ne protectors da sauransu.
masu karewa.
Idan kana gaba, mace tana binka a baya, it means you're trying to protect her from all the danger da yake zuwa, tunda kai zai fara samu kafin ita.
Kafin hatsarin same ta.
kafin ya Same ta. So I see it like that. But amma ka duba yanzu kamar muna komawa jahiliya period ɗin ne, yadda zaka ga ana dukan mata, ana ajiye su da yunwa da sunan aure. Gashi dai aure an ɗauki amana an baka mace, ka duke ta ka batta da yunwa, wulaƙanci kala kala dai, abuse in yayi yawa. So da na zauna na gani, 'cause na fara da rubuta articles da spoken poetry Yes.
Irin rubuce-rubuce a takarda.
Sai na ga cewa fa ta hanyar nan da na ɗauko ba a saurarawa ba.
Azzaluman ba sa ji.
Ba sa ji, ba ma mai zuwa ta kanka. So da abin ya fara, sai dama akwai wannan Malama Juwairiya.
Malama Juwairiya ta Kano.
Yawwa. So mun daɗe na sha yin bidiyo akan ta gaskiya, ba wannan wanda ya zama viral ba shi ba ne farko.
Akwai wanda, in ban katse ki ba, wanda ta yi maganan cewa wata ta aiko wasiƙa cewa mijinta ya yi bayan gida ba ta yi flushing ba, ita kuma ta ce dole ma za ta yi flushing saboda kaza, hakkinta ne. To a kan shi na ga kin kafe kin magana inda na fara cin karo da shi kenan.
Shi ne, Gaskiya lokacin ba zan manta ba, na dawo daga makaranta, ina England, na zo na zanna kawai ina assignment ina, sai na ga bidiyo ɗin. Sai raina ya ɓaci, don a ɓacin rai ma ne bidiyo.
Kin ji an ce a yi flushing.
Na ce a je a yi flushing, a yi me amfanin ki as mace? Sai na ga cewa fa ana fa daɗa ɗaurewa mazan nan masu zaluntar mata, ana daɗa ba su kaman go ahead ne. Ya zaki ce amfanin ki shine ki zo ki bauta?
Ci gaba.
Bautan nan fa, aure bauta ne ma Allah.
Ma Allah.
Kuma aure ibada ne. Kai da ni duka ibada ne. So idan ba mu yi wa kanmu adalci ba, ban maka adalci ba, kanmu adalci ba, ina ibadan zai tafi daidai? So ni ina so ne in jawo hankalin mutanenmu na arewa musamman, tunda ni ina focusing ne akan northern Nigeria. Aure, in na duba gabas, kudu da yamma, ko ta ina mata suna complain. So I got inspired by that to even begin starting art and to write articles, the spoken poetry, because of problems ɗin da nake gani mata suke ta facing, daga sisters ɗinka ne, daga neighbors ne, daga ƙawaye ne, abin ya yi yawa, ya zama ruwan dare. So sai na ce to menene zai jawo a saurare mu? To shine sai na fito da wannan, I feel like it's just like me ake cewa, revolution.
Eh, kamar juyin juya hali.
Yes. So hakan nan da yayi sai kawo attention. Because ni da na yi bidiyon Malama Juwairiya, gaskiya ban ɗauka zai je viral ba.
Zai je viral ba, eh, sai ta viral.
Ban ɗauka ba.
Wanda da kina ta poetry shiru, amma wannan sai gashi ya tafi. Saboda ai misali za a tunanin cewa ita malama ce, ai kin taɓa malama ne sun da ke. Abin da nake son in tambaye ki tsawon lokaci da na ce duk ran da Allah ya haɗa ni da ke zan yi miki wannan tambaya. Mafi yawancin masu fafutukar cewa an cuci mata, an yi wane ne, an yi wane ne, ba in ji ni ba. Mafi yawancin mutane abin da suke kallo shine ku ɗin nan 'yan kwangila ne na Yahudawa, suna zuwa su hana, su sa ku hana zaman aure, ku fitar da mata a gidajensu, su zama su ne za su yi sana'ar kansu, su riƙe kuɗinsu, su riƙe aikinsu fiye da maza. Haka kike?
Ko kaɗan. Ka san akwai wani abu da na fahimci 'yan arewan mu.
Yaya?
Duk wani abu da aka kawo da has to come with like change ko Ya kawo canji, sai su danganta shi da kafirci ko kuma an baka kwangila ka zo ka rusa al'ada ko ka rusa addini.
Ya zo da canji.
To wannan kan ai an saba a arewa. Don haka ni wannan da ake faɗa ma, bare da nake England lokacin, a ce ai ina can an biya ni ne in zo in rusa addinin Musulunci, a in rusa, in hana mata zama gidan aure da sauransu. Lokacin a lot of people ba su ma san ina da aure ko 'ya'ya ba ma, ɗauka na suka yi as yarinya. Haka ga suna cewa wannan yarinya.
Yanzu kenan kin wuce shekara 25?
A ba dai, shekaru na 42.
A haka? To amma in muka ci karo a hanya ai za a ce shekara ki 20 ne ko da biyar.
'Ya'yana duk manya ne. A'a, babu, haba. Babu.
Da yawa sun zaci yarinya ce gaskiya.
Da yawa sun ɗauka.
Kuma yanzu yaran ki guda nawa?
Guda uku maza.
Ƙanana ko manya?
No, yara na ƙaramin shekaransa 16.
Ƙaramin? Babban fa?
Babban shekaransa 21.
Me bin shi?
18 da rabi ma, kusa 19.
To kin ga kenan kina da manya, saboda haka kin ɗauki mutane by surprise, wato kin ba da mamakin ba wanda zai tunanin kina da yaya. Ni ma da farko ban sani ba sai daga baya. Kina zaune da mijinki aiki. Menene, waɗanne irin abubuwa kika kalla har kika zo kika yi aure? Sannan kuma kin yi auren ne ko kin fara wannan ne kafin ki aure, ko kin yi fara ne bayan kin yi aure?
Gaskiya ko da nake gidanmu, a yadda na taso, gaskiya ni mace ce wanda bana son rashin adalci. Saboda haka babanmu yake. Don haka kuma babanmu yana koya mana faɗan gaskiya a kowane yanayi. Komin tsoro, komin ko a wani situation, idan ka san gaskiya ka faɗe shi.
Ka faɗa ko me zai faru.
To yes. Saboda haka shi yake. Dan na tuna wani lokaci muna gida, ina yar yarinya, irin bai wuce shekara 12, 13 ba. In kaman ko akwai wani driver lokacin, ba zan manta ba, mai kai mu school. So yana yawan bullying ɗinmu, driver ɗin.
Barazana.
Eh, in ya ji ɗaukan mu ya ta bullying ɗinmu, yana mana wasu abubuwa, yana hantaran mu.
Ku taho mu tafi.
Irin wannan abin.
Irin na direbobi wasu.
Eh, yawwa. Ka san irin ma'aikatan gida da suna gani kamar su ma za su iya irin discipline ɗinka.
Wani lokaci, bugu.
So at some point I got tired, sai nake ce ma na tara ƴan uwana, ƙannena na, muka yi sa carbon paper, muka je gefen babanmu.
Ba mu yadda ba.
Muna strike.
We no go gree.
We don't want Sale, we want Amadu, because akwai ɗan driver muka yi switching protest.
Protest kuka yi?
So I used to be like that. Kuma babana irin mutum ne wanda yake son kana challenging ɗin shi.
Ka kalubalanci abu.
Yes, in kana magana sai in kana challenging, kana cewa kai baka yarda da wannan abun ba. To him it's interesting, irin my daughter is, especially daughters ɗinsa.
Sai ce nisa. Yana son ya ji.
So ina yawan zuwa wurin shi karɓar newspapers in karanta, lokacin favorite newspaper shi The Punch. Ina yawan karantawa a wurin shi. So yana irin bani books, the first book da ya bani ma 48 Laws of Power.
Power.
So tun a gida an tashar da mu da yana da he's very strict, yes.
Dokoki arba'in da takwas Na yadda ake tafiyar da mulki da ƙarfin mulkin.
Power. Exactly. So ya yi caging ɗinmu gaskiya, bai bar mu mun fita ba.
Eh, barkatai.
Don gaskiya a can ba a ma san mu ba. Don ko haɗuwa da mu aka yi, mu daga makaranta sai gida. Muna da classrooms guda biyu a gidanmu, ɗaya na lessons, ɗaya kuma na malamin Islamiyya.
Na malamin Ah, na ga kwanaki na ga wani bidiyon ki, haƙuri in katse ki kaɗan.
So ba ma zuwa ko ina. Wai irin-
Na ga wani bidiyon ki da kike maganan cewa an yi wata da aka ɗauka ɗin nan, aka yaɗa bidiyon ta na tsiraici, sai kika fito kika yi tagumi kina cewa ina iyayensu suke, ku an kulle ku a gida ne.
Gaskiya abin ya ban mamaki. So sai na fara tunanin ko girman yaran yanzu daban ne da na da, ko da shike ina da 'ya'ya ni ma, na san dai girman ba ɗaya ba ne da yadda muke da 'ya'yanmu da kuma a yadda mu aka tada mu. Amma 'ya mace, 'cause na yi raising 'yar miji ai, step daughter na. Kuma na san ita ma daga makaranta, don a lokacin da zai kai ta boarding school ma naki. Da mun je mun aje ta a boarding.
Kin fi santa a gaban ki.
Eh, har kuka sai da na yi da aka aje ta, saboda ni babanmu bai bari mun yi boarding ba.
Boarding ba, eh.
Saboda shi yana ga bai so ya ba da wani dan gap da 'yar shi za ta lalace.
Kuma yanzu ta girma ma ita?
Ta girma, ta yi aure. So akwai bambanci gaskiya. Mu bai bar mu, ya kulle mu a gida, he's very strict, but then again yana son mu da karatu, yana son mu rinka faɗan gaskiya. In ka zo magana da shi yanzu haka, kana ɗari ɗari, baya so.
Ka saki jiki.
Sai ce ka saki jiki ka yi magana, har in wani ya karɓan maka magana sai ce ƙyale ta ta yi magana, ta faɗa da kanta. This is it was his way of encouraging mu mu yi magana.
To, Ya kike kallon maza in kika kalli maza ta ɓangaren yadda baban ke yake?
Wai yanzu aka
Eh, yanzu da kika girma, kika yi hankalin kin cika mai hankalin kanki mace, ya kike kallon maza in kika tuno da yadda baban ke miki?
In na duba na ga, because I used to always say babana is the best namiji har yanzu.
Mun zaci zaki ki zagin maza saboda albarkacin shi.
A'a, to ai shi ba azzalumi ba ne. Saboda shi mata huɗu yayi, kuma ni na ga yadda yayi da su. Eh, mata huɗu bai zalunce su ba.
Bai zalunce su ba.
Kawai dai irin wannan, kasan idan akwai mata huɗu a gida, kishi da competition na mata normal, wannan an yi.
A wannan normal ne.
Amma shi wai dan kansa ya zalunci mata bai yi ba.
Ku gani ku ce kai baba bai kyauta ba.
No, ba mu gani babu. Mata dai sun yi faɗace faɗacen su akan miji, an yi wannan competition.
Wannan dama ai kishi kenan.
Eh, amma gaskiya shi ya zalunci wata matan shi akan wata ko akan wani abu, gaskiya ni ban gani ba.
Ki ƙara jaddada mun, yaya zan yi ni in gamsu cewa Lubna bata bokare dan saboda tana tare da Yahudawan da suke Ingila ba, tunda za a ce kamar yanzu ni kaina dan jarida in ne wani abu in Allah to daga America yake.
Saboda exposure.
Ya zan yi in gamsu cewa ke ba cikin ke feminist ce da ake cewa mai ƙwace 'yancin mata ce?
Ka san ni in aka ce feminist ko aka kawo maganar feminism, ana ɗan kuskure ko in ce ana juya abin. Idan aka ce feminism, all feminism means is right na mata suna buƙatan 'yanci, a yi treating ɗinsu kamar mutane.
'Yanci.
Ba wai an ce feminism yanda aka ɗauke shi kamar abu ne wanda is haram. Meanwhile ni in na koma again to addini, na san I feel like Islam ma is the most feminist religion that I know.
Fafutuka. Saboda ya yi fafutukar kare mata.
Saboda yadda yawa kare mata da yayi da ɗaukaka mata da kuma me zan ce ne ma, fifita su. Saboda abu kaɗan zaka ji ai sai da aka ce uwa uwa ma su uku kafin aka zo uba, daga nan ma.
Ka sa.
So I don't see anything wrong with saying you can, as a man, zaka iya kai ma ka zama feminist, meaning kana cikin wanda suke kare mata, kana son yancin mata.
Akwai su. Da yawa. Mata.
Shine ni a haka nake ganin feminist.
A haka ke kallon shi. Idan muka kalla a arewa, Lubna, karɓar sabon al'amari kamar yadda kika fara faɗa ba sauƙi ba ne. Amma ke ba kya ganin cewa kalamanki sun yi zafi?
Eh to, gaskiya
Ga wanda za su saurara, malamai su ga kamar kin yi attacking addini, mutanen gari su ga kin attacking al'adarsu. Yaya kike tunani?
Kalamai na za su yi zafi ba don suna da zafin ba. Kalaman za su musu zafi saboda ba su taɓa gani yadda aka yi fito kuru-kuru aka faɗi gaskiya babu tausasawa, babu dan wani shiga Kotun ba, eh.
ba hijabi.
So na fito da shi ne kawai aggressively. Kawai a yi a wuce nan. Ka gane?
Kowa ya karɓa ko
Kowa ya karɓa ko ka karɓa ko ina ƙoƙarin nuna cewa ku karɓi abu yadda yake. Kuma ina nuna cewa ba a tsoro yanzu. An gaji da wannan tsoro. Saboda na duba na ga arewacin Najeriya da tsoro da horo ko me ake cewa ake sa mutane su yi abu.
Da dole.
Da dole ana horonka, ana tsorata ka ma, kamar ko an kama magana addini sai a tsorata ka da magana addini. Meanwhile kuma addini abu ne mai sauƙi, ba abu ba ne mai yanda suke razana ka da shi ba. So shi yasa da na tashi sai na fito da shi kawai boro-boro yanda zai fito kawai haka, ba wani maganan diplomacy. Gaskiya bai farkon da na fito bai har yanzu ma ban ce wai na yi wani diplomacy ba.
Babu wani siyasa a ciki.
Babu siyasa, 'cause ina yawan cewa maza suna so sai an raba musu lollipop, ana lallashin su kafin a faɗi magana.
Faɗi
To ba zan yi wannan ba. Zan fito fili in faɗa saboda in na duba kunci da damuwa da ciwo da mata suke ji lokacin da ake zaluntar su a hankali aka musu diplomacy aka bi, to yadda ake zaluntar mata haka nake fito da maganan yi musu zafi su ma.
Na gane. Idan muka koma, idan kika yi irin wannan bidiyoyin, mijinki yana gani?
Yana gani sosai.
Me yake cewa in ya gani?
Gaskiya ba zan ce, saboda kaga shi mutum ne wanda he's a northern Nigerian man. Obviously yana da ɗan arewa ne shi.
Ɗan arewa ne shi ma.
Dole akwai wannan al'ada, kuma irin babban mutum ne gaskiya, ba yaro ba. Ba zan ce maka zai ji daɗi gaba ɗaya ba. A kwanaki, shekaru zan ce da yawa na baya baya kafin ma na fara advocacy, mukan yi bidiyon mu da shi, bai ya damuwa ina surprise birthday ko wani anniversary ko me. Wani lokaci akwai wani bidiyo da aka yi na rawa ma, Dance with the Husband's Challenge.
Oh, na san wanda su falke suka sa.
Lokacin yawa, lokacin corona, Lockdown.
Corona.
Duk an yi wannan. Sai dai kawai wani lokaci da times yana mun ma bidiyo, shine cameraman ɗina.
Da kika fara kiran ruwan sai ya daina shiga?
Ban gane.
Ke tunda ai yanda yan arewa suke kallo Lubna akwai kiran ruwa, yanzu za ta ce maza sun bokare shi lokacin kila zai ce kai ba zan shiga ba.
Ka san wannan inda shike ya taso a cikin very aggressive way, shi kuma gaskiya mutum ne mai, he's very conservative.
Yana da abun nan, rayuwar shi na gefe ya ajiye ta Da karɓar abin nan, sabon al'amari.
Yana da yana da me ake cewa yana eh baya son haya haya. Eh, ni ce yar haya haya ɗin. So
Idan kika yi, ƴaƴanki maza ne, kuma yanzu ga su duk sun girma, tunda ka ƙarami yayi 15, 16, ai kin ga girman su ya zo.
16. Sun girma.
Ya suke kallon abin da kike yi? Suna kallon shi a matsayin maman su jaruma ce ko maman su 'yan rigima ce?
Tabbas suna kallo a matsayin, in fact in ban ma yi post ba, shi ƙaramin yaron kullum ya zo ya rinka damuna. In ya shiga sai ce baki posting ba yau. There was a time suka siya mun ma camera to show their support.
Support.
Yara na inda na raising ɗinsu, ban nuna musu, ba su tashi sun ga gaskiya bambancin wai akwai, don har aiki, girki, komai suna yi.
Ce akwai ƙalubale a gaban ki yanzu, yaran ki maza ne, ya za a yi ki tabbatar ba su shiga cikin azzaluman mazan nan ba?
A'a, ai ni na ce babu ɗan da zan haifa ya zama azzalumi. Ba dai ni ba.
Ta ya zaki dan wata ta koya ita ma?
Ai nai akwai lokacin da na taɓa cewa idan har yaro na ya auri 'yar mutane, na zo na tarar yana wulaƙanta ta, ai ni da mata ma za mu haɗu akan shi.
Eh, za ku taru ku taya ta.
Dan ba zan ɗauka ba. Ba zan ɗauka ba gaskiya. Kuma ba su ga zalunci ba. Ba za a ce wai mama da baba ba sa samun problem ba, yara suna gani, suna facing, amma ai babu zalunci.
Babu.
Babu zalunci a ciki. In fact, if anything, za su tashi ma su ga mamansu kaman bokarewantan nan, kaman bata yadda an taka ta ba.
Kin san idan muna maganan yanzu zaki ga cewa wasu abin da za su kalla, ai Lubna yar boko ce, kila ma karatun addini bai ishe ta ba.
Bai ishe ta ba.
Ba ni labarin wani abu akai.
Mutane suna gani kaman dole ne an ga yanayin ka, kamar yadda maybe suke ga shiga na, zaka sa wando yawanci babu dan kwali. Wannan tun a gidanmu ma haka nake. Babana in ya gani dan kwali bai zama a kai na gaskiya. Na sha ma faɗa, na taɓa ba da labari, dan kwali zai faɗi kullum daga kai ya faɗi a shoulder.
Faɗo ƙasa, eh.
Kullum baba Lubna Lubna ana mun faɗa.
Yanda baban ma malami ne. Kam Islamic studies yayi. So ya karantar da mu.
Abin da ya karanta ma kenan.
Abin da ya karanta. Don yawanci abubuwan da na koya gaskiya a wurin babanmu ne. Kamar su wankan tsarki, su waye waye. Ba iyayenmu mata ba ne suka koya mana ko malami. Babanmu yakan ajiye mu mu yi biya karatu. Na ba da labari ma har wani lokaci sai in rinka buya don kar ya kira ni da sauransu. Baya wasa.
Fara biyowa, ka fara biyawa.
In mun je mun yi karatu, malam za mu zo wurin shi.
Ya ji me kuka Koya.
karatu. Ya yi ƙoƙari. Gaskiya ya mana ƙoƙari babanmu. Ya yi ƙoƙari, bai yi wasa ba. To amma mutane suna so wai su ga sai ka lulluɓa, ka yi sa shine wai kai musulmi ko kuma kai you are a good person.
Wai za su ce ai to ɗaya daga cikin kamala ta musulunci shine shiga.
Shine shiga. Eh, na gane wannan. Amma ni a gani na shiga, as long as ba tsiraici kai ba, jikinka bai fita waje ba, saka wando in ka je ƙasashen musulmai a misali kamar Eh, no, shi suke sakawa.
Duk shi suke sa.
Wannan kuma ai na sha faɗa na ce Eh, wannan ka san tsakaninka da Allahnka.
Kamar akwai lada?
So ni ba na son musulmai suna judging because babu shi a addini, babu kyau ka yi judging.
Zuciya. Ka yanke hukunci.
Yawa, yanke hukunci na Allah ne. To mutane sai su ɗauki shiganka da ko turanci ma in kai sai a ɗauka ai kafiri ne kai saboda turanci.
Idan muka koma, akwai wani bidiyo da na gani, akwai Malam Nura abin nan Khalil ko Digital Ustaz.
Eh, digital Ustaz, tabbas.
Na ga kin yabe shi.
Ah, na ji daɗin wa'azin shi.
Na ce to To Lubna ta samo gwani kenan. Me isa kika ji daɗin wa'azin da yayi? Me ya ce?
Ka san ba kafe.
Na ga kin kafe kina cewa a saurara.
Ka san ba ni na san da cewa gaskiya ba wai ba a san shi ba ne. An san gaskiya. Amma nakan yawan ce patriarchy, ban san da zan faɗe shi da Hausa ba.
Kin gaskiyar ne kawai.
Kin gaskiyan. Sai ka ga mazan ba su san gaskiya ba ko ba su fahimci Takewa suke.
Takewa suke.
Sun fahimci me nake faɗa ba ba su fahimta ba. Amma as mace suna gani kamar ke mace baki saki faɗa gaskiya a ji ba, baki saki faɗa a ji ba. Sun fi so yanzu ma kamar abin da nake nan da zai fito daga wurin namiji ne za a fi saurara. Don akwai wani comment ɗin da na gani wata ta yi, na ga ko tana aiki a ina ne, a ko BBC ne ko me, ta ga ta yi bidiyo da malamin nan, digital malamin ustaz ɗin yayi bidiyo, sai take cewa tunda nake wannan abu ta fahimce ni ba sai da wannan malamin ya wannan. Kaga to me I feel like, oh, as a woman na faɗi abu baki yarda da abun ba sai da namiji ya zo ya faɗa. So kaga yana cikin society ne, in namiji ne ya fito ya faɗa za a ma fi karɓan abun.
Za a fi.
So mace dai kawai an maida ita kaman ko tana faɗan gaskiya ma as mace ana ga kaman baki kai ba, eh. To ni ina so in nuna ne wa mata da mazan gaba ɗaya, ke as mace kina da izinin da zaki fito ki faɗi gaskiya, musamman abu yana damun ki kamar social issues ne wannan. Na ga cewa mata suna cikin tashin hankali. I used my voice because a gani na ina da voice ɗin. Zan fito in yi magana. In wata tana tsoro, ni bana tsoro. To why not na yi amfani da dama na na fito na faɗa? Su kuma mazan ɗin kamar yanzu shi ya faɗa, shi ma zai sha zagi ai. Saboda wasu mazan ba za su yarda da shi ba.
Ba za su yarda ba.
Amma ai gaskiya ya faɗa.
Ya faɗi yadda musulunci ya ware A ba su in ma rabuwa aka yi, ga irin rabuwar da za a yi, ga kuɗin da za a ba su daidai ƙarfinka ko baka da su daidai ƙarfinka, ga menene duka yayi lissafi.
Ya faɗa.
Na saurari bidiyon kusan gaba ɗaya.
Saboda ita ya mace in ka ɗauko ta daga gidan ubanta, musamman kuma yadda culture ɗinmu yake na arewa yanzu, zaka aje ta a gidanka shekara da shekaru 20 da wani abu, kuma ka zo rabuwa da ita, lokacin da take zama da kai baka barta ta yi aiki ta nema ba, bata da komai, iyaye maybe sun mutu, Ka zo ka rabu da ita kuma ta je ina?
Sun mutu.
Na taɓa kiran Malam Daurawa nake mishi wannan question ɗin na Katsina research ina nake ce mishi me aka faɗa akan in an saki mace.
Na kai, Malam Ibrahim.
I wanted to hear from him, but lokacin ma yana Saudi, he was busy.
Yana Saudi,
Har nake cewa in ya dawo za mu ci gaba da magana. I wanted to know me aka faɗa idan aka rabu da mace, menene ka tsanci a ta idda wata 3, daga nan ta tafi ta je ina?
A gidanta za ta.
Yeah, if she's not ready for marriage, ba ta samu wani da zai aure ta ba, iyaye ba, uwa ba uba, ko ma a ce suna nan, ba ta da komai, sai ta koma.
Yaya abin yake?
To wannan abin har yanzu ina research akai.
Research. Kenan kina tuntuɓan malamai wasu lokuta kafin ki abu.
Ya, ina ai ina magana da su sosai. Ko da nake advocacy na, nakan kira malamai, one or two malamai da na sani nake saurara, because yawanci wanda nake gani gaskiya ban yarda da su malamtan su ba.
Sai hankali A yanzu abin da zaki kalla shine, Lubna. Me yasa to in dai kina da ɗan malaman da zaki ɗan tuntuɓa, tambayoyin da nake miki ina yin su ne a madadin mai kallon mu. Me yasa ba za ki tuntuɓi malaman ki gaya musu kazan nan ku dinga wa'azi akai ba, kila su su faɗa kamar za a fi ji, sai kika zaɓi ki da kanki?
Wasu malamai gaskiya ba su ma san ni ba ce. Ba su, kawai ina kira ne kaman kawai eh wata tana kira tana tambaya, eh.
Kamar research ne.
So bana ban cika ce musu a wance ce ba, dan na san in na faɗi sunana ma za su gane.
Ba lallai su baki amsa ba.
Saboda ina kan social media, eh. So ina yin research ina ne kawai, zan yi magana da su in ce da Allah ina so in san abu kaza da kaza da kaza, sai in je in haɗa ni kuma da nawa more research, in yi bincike sosai akai.
Da naki.
Eh, ba sa sanin wace ce.
Na gane. Idan muka koma wani ɓangaren kuma na maganan nan, Yaya maganan lafiyar, tsaron lafiyar ke kanki da ta iyalinki? Da yawa suna tunanin cewa a Ingila kike zaune kike ta wa'annan abubuwan. Ba za su tsammanci cewa zan ci karo da ke a Abuja ba misali. Ba kya tunanin akwai abubuwa da yawa da aka yi a ƙasar musulmai za a kalle shi a matsayin an ci mutuncin addini, wani ma ya ce ai jinin shi ya halatta, ai ku kaza kaza. Ba kya tunanin lafiyarki da ta iyalinki in kina yi?
Wallahi tabbas, saboda ni ma ai na sha samun wannan threat din. An sha cewa jina ya halatta, a'a na fita, an ce ma na fita a musulunci, abubuwa daidai.
To ke kin fitan ne?
Yanzu kai na maka kama don ta fita a musulunci.
Shi sa nake son su sani.
Ban fita a musulunci ba.
Za ki mun kalmar shahada in ji?
Tsakani da Allah.
Eh, kin san issue din shine idan musulmi suka yadda cewa ni musulmi ne, to duk abin da ya fito a baki na ko ya kamata a saurare ni. Ni aikin jarida nake yanzu. Shi sa Mabuɗi inda nake son shirin ba ma yanke wa kowa hukunci.
Hukunci.
Muna wa kowa tambaya, kuma kowa yana da ikon ya zo ya zauna a wannan kujerar mu ba shi dama ya faɗa abin da ke zuciyar shi.
Sosai sosai.
Menene zai sa in gamsu cewa musuluncin ki na nan wurin su?
Kalmar shahada kai son yi?
In zaki zan so.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ina son ku gane cewa masu tunanin ta fita musulunci, to na da mata fita, to ta dawo.
Na dawo.
Eh, bare yawanci gaskiya maganan gaskiya ba fitan bane mafi yawanci, saboda ni na san baki fitan ba.
Za su karɓe
Saboda in su ba su san ki ba, ni daidai gwargwado zan iya faɗan ki.
Ka sani.
A Lubna, mata, kafin in yi maganan 'yan mata a waje, wannan ta ina kike bi wurin ganin cewa lafiyar ki ta tsira da ta yayanki?
Wai safety ɗina?
Eh, safety ɗinki.
Gaskiya ka sani da na zo, na dawo, na zo daga England. Ko tun a England in ma ban ma taɓa tsammanin gaskiya mutane sun gani za su gane ni ba. Even though ina tsoron family na and everything, my kids and my husband and even my extended family, because sisters ina su in sun fita sai a dinga gani kamar ni.
Oh, akwai masu kama da ke kenan.
Na yi mamaki ma ni, saboda ka san yawancin videos ɗin da nake gaskiya ina sa filter. So ban taɓa expecting ma wai irin ban taɓa expecting za ma a gane ni ba.
Ai za su gane.
To tun a England, irin da na je London, sai irin yan arewa da za a haɗu ko a mall ko a wurin sayan sufofin nan, sai in ga an gane ni. Ina tafiya na buzu buzu ma bana cikin hankali na, ina sauri da sauransu, ka san da London yake.
Yanda take.
Sai in ga an tsaida ni ana da Allah Lubna, sai ina mamaki, ya mutanen nan suke gane ni ne? To da na zo Nigeria, tun daga ma airport a Lagos, wata muka shiga jirgi sai naga ta gane ni. To sai abun ni na manta, ina manta ma ina kan social media.
Suna gane kowa.
Sai na ga mutane sun gane ni, sai in dinga mamaki. To gaskiya gane ni da ake yi, wani lokaci ina tunani saboda ina samun threats na kashe ni da waye da waye, wasu ma har su ce suna so su san ina gidana yake. A wani ya ce zai bada dubu kaza a bashi address ina da sauransu. So akwai wannan fear din gaskiya. Ko farko farko da na zo, in ina bacci, ko ni motsi na ji sai in tsorata.
Sai ko wani zai abin nan.
Eh, sai in ga kaman ko
To me yake baki ƙwarin gwiwa kuma kika ci gaba? Baki bari ba.
Amma gaskiya wallahi kamar yadda na ce maka, gaskiya ɗaya ne, tunda na san gaskiya nake faɗa. Ka san mutum wani lokaci, if you're very passionate akan gaskiya, sai ka ga kaman ko a kashe ka akan gaskiyanka.
Dole za a gane. Ba ka da Wani lokaci ba sai an kashe wannan sannan gaskiya za ta sake fitowa da kyau.
Fitowa, eh. So ni ina tsoron, ba ban tsoro ba, 'cause ina driving around, ina fita in je wurare, amma gaskiya bana sa shi ya zama shi ne zai takura ni.
Kin taɓa tunanin akwai lokacin da zai zo da zaki sassauta kalamanki na fahimta, kila a zauna, kila yau a kira ki taro ma ki zo ki gabatar da bayani cikin lumana da lallama a gane? Akwai lokacin kina wannan tunanin?
Akwai lokacin sosai, kamar yadda na faɗa, na ina son attention a kaina ne saboda
A zo.
Yau a zo kaina. Kuma na ga 'yan arewa wani lokaci abu in ba kamar controversy ba, in ka lura In ba ka naushe su ba, ba sa farfadowa.
In ba ka yi naushi ba. Ba sa zaburwa.
So kowa zai so ya zo ya ji me wannan take nufi, me wannan take nufi. Akwai wani event da aka yi na Northern Women. Na so a lokacin matan arewa.
Matan Arewa.
Na so a lokacin na je, aka invite ina in zo in yi magana. To abin da ya sa ban je ba lokacin gaskiya, wanda ta gayyace ni irin na santa, ta sani a social media. So ina so in je, har ma na inviting sisters ina, kowa zai zo su yi supporting ina. Abin da ya sa ban je ba, ban ji daɗi ba, sai na ga a page ɗinsu sun posta duk wanda suka inviting zai je.
To kin ga ba tsaro.
Sai na jira har ranan zuwan. So kuma sai na gani ba su posta ni ba. So ba a san zan je.
To amma fa kya tunanin kila sun ki posta ki ne saboda kar wani mugun mai tunanin zaki zo wurin bari wani shiri?
To ai akwai mutane da yawa To ba su mun bayani ba, ni ba ma sister na ne ma ta kawo attention ɗina kai, ta ce, "Halubna, ni gashi na ga an invite ɗinki abin nan, amma sun saka duk wanda suka invite ba a page ɗinsu."
Amma da sun muke bayanin hakan kuma.
Amma ba su saki ba. Abin da ya sa na ɗan yi suspecting abin ban je ba, saboda ita wanda ta yi inviting ina mun ɗan samu ɗan wani saɓani a social media.
Okay, to Ta ɗauka
Da ita, eh, ta mun taɓa yin wani video, ta yi video ta kamar ta yi condemning movement din. Sai ni ma na zo ne video akai da saboda gaba dai muka yi ba wa juna haƙuri dai muka manta da zancen.
muka Wance.
So sai na fara tunanin ce to ko dai suna da wani manufa ne. Ya za ku gayyaci kowa da kowa ku sa zai zo, ni ma I'm expecting a sa ni zan zo so that ni ma mabiya na su san zan zo su zo. To sai na ga ba a sa ni ba. A rasa ranar da za a je event din ne da ta mun message, sai na ce mata kawai wani abu ya taso.
Ya taso.
Eh, sai na fasa zuwa.
Eh, idan muka koma muka dawo matakin 'yan mata da suke sauraron ki, suke bibiye da ke, kamar yadda shi Nura Khalil Digital Ustaz ya magana, yana maganan cewa ire-iren ku da kuka guguwa ce, saboda an ƙura mata sun juyo.
Tabbas.
Saboda haka akwai 'yan mata da yawa da dole sai maza kuma da malamai sun shigo al'amarin, saboda 'yan mata da za su saurare ku da kila ba su san ilimin addini ba za su iya bin duk abin da kuka faɗa. Ke ya kike kallon abin? Kina tunanin ke kina juya tunanin 'yan matan ne, ko kina son tunanin su ya canza ne saboda ba dan su aure ba, sai dan su ƙwace su, ko a'a so kike kawai su buɗe? Akwai bidiyon ki da kika ce ai ya kamata ma kowace ma da hali ke ma ki ta aura, kina aure sakin da ake kurama.
Eh, yawa, ka san wani lokaci muna dan sa bidiyo ne mu dan Eh, yawa, tada kura.
dan tada kura.
To ai kaga kamar ina magana da mata. Ina da wani second phone da kullum rabin bacci na bana yin shi, rabi kawai sauraron mata ne. They reach out to me, suna nema na su mun magana, da matan auren da wanda ba su da aure. Don na ina da NGO akan wannan abu na buɗe NGO.
Ƙungiya mai zaman kanta,
Eh. So idan suna neman taimako ko ta fannin rashin lafiya ko wani abu dai haka na magani ko kuma legal
abin da ya shafi shari'a.
Lawyer ko wani abu, ina daidan gwargwado na ina taimakawa. To mutane za su yi mamaki, ba first abin da nake fara gaya wa mata in sun kamun, kamar wata kawai tana so in ji in saurari problems ɗinta ne na gidan aure. In na saurare ta sai ki ga a miji na kaza kaza. Sometimes I listen to them, sai in zanna in tunani, sai in ga ita kuma in na fahimci akwai kuskuren ta a ciki, ina gaya mata. Sai in ce mata, akwai wata wanda lokacin ta ce min, da ta bani ansa ta ce oh, ita bata ma expecting abin da zan gaya mata ba. Mutane suna gani kamar zan ce ki rabu da shi ki kaza. Sai na fara ce mata ta canza wasu abubuwa halayyanta.
Da nata ita kanta farko.
Ta gani Eh, dan ni a lokacin sai na fahimci cewa kamar akwai dan matsala ita ma based on labarin da ta bani, eh.
Wanda ya haifar da ƙila can.
Sai na ce mata ta yi kaza ta yi kaza, sai ta ce mun ta yi mamaki, ba ta yi expecting zan Eh, ki rabu da shi kaza kaza.
Ta zaci ki ce ki bokare ki fice.
Ba haka ba ne ba, ba haka nake koya musu ba.
Na gane.
Sai na gaya musu su yi, akwai steps ɗin da nake gaya musu, saboda wani damuwa kai sai su ce miji na min kaza kaza ko neman mata ko ka san yawanci ba zai wuce wannan ba.
dama.
Sai in ce musu ga abin da zaki, ga abin da zaki. Sometimes in suka je suka yi, suna dawowa su ce mun sun yi fa abin da na ce kuma sun gode, gashi yayi aiki. Wani kuma in na ga kamar abin akwai threat to life, akwai wani, sai in ce mata eh, sai in ce mata to ni ga abin da na hango, amma decision ɗin nan nata ne.
Barazana na rayuwa.
Kuma ni in tana neman wani taimako zan iya mata, 'cause mun fara lokacin koya ma mata skills ma online.
Tai tunani. Online ne.
Muna koya musu kamar China importation da sauransu.
Na irin shigo da kaya, sana'a a gida.
Eh, kuma mata suna daga ko ina fa, har ma Ghana, Niger. Akwai wata ma da nan muka taɓa rescuing daga Cameroon.
Aka cece ta.
Eh, muka ceto ta daga Cameroon. Ta yi reach ta kira ni, muka zo muka hada da Niger consulate da Nigerian embassy, dan ita shi half rabinta yar Zaria ce, rabinta kuma yar Niger ne.
Niger. Oh, na gane.
Babanta sai muka hada, sai daga baya dai miji ya mata duka, videos din duk yana nan ta turo min, sai muka ga cewa wannan har cikin ta ya zube.
Ayya.
Sai muka yi sauri muka ɗauki mataki, wata ƙawata na kira ta, aka hara, aka nemi, aka yi saving ɗinta. So we do a lot. Ba wai muna ce ko mun ga problem a aure, ba wai lokaci ɗaya za mu ce ki bar aure, ba wai barin aure ba ne. Muna fara neman gyara Matan muna fara ce musu ki gyara kaza, tunda ni ba magana da mazan nake yi ba, da su nake yi.
Kafin.
Sai mun yi ta wannan, mun yi ta wannan, an ga abu ba zai yi ba, sai mu fara neman taimako.
Taimako ta ina za a yi.
In saki take nema, mu nemi lawyers za mu je.
Wato sai an ɗan hura, sannan in ya ƙi hura sai a ciza.
Yawwa, tunda ai ba za ka ɗauki shawara ka yanke shawara haka kurum ba.
Kawai wai dan dole sai ka ji kowane ɓangare.
Za ka yi taking action sai in abin ya ƙi ne, ya kai me ake cewa tura bango, sai ka yanke shawara.
Eh, tura Yanke shawara. Idan kika kalli ci gaban mata a ƙarshe, nan da shekara 5 zuwa 10, ya kike kallon ci gaban 'yan matanmu zai kasance, musamman a arewacin Najeriya, ta fuskar da kike kallon abinki?
Gaskiya ina gani nan da ba da jimawa ba zan ce, 'cause 'yan matan yanzu su ina magana da su ai. Abin ma da mu muka ɗauka ba za fa su ɗauka ba su gaskiya.
Kina nufin sun fi ku zafi ma kenan?
Sun fi mu zafi, sun fi mu kuma sanin me suke so. Kaga kamar mu da muka yi aure a lokacin da muka aure shekara 19, 18, 17, ai ba mu ma san me muke so ba. Kuma duniya ta canza, yanzu ɗan shekara 17 ma ya ma san me yake so ya zama. 'Yan matan yanzu yawancinsu ba sa magana aure ma. Katsina ma da nieces da za ka ji maganganun su kullum ba magana aure ba ne. Daga yanzu ma suna da businesses, suna business, they are making money.
Zan kirkiri kaza, zan kirkiri
Eh, zan kirkiri kaza, suna already wanda take dan mai pastries, suna tunanin su daban ma, mai yin kaya, mai yin me, ba magana aure. Ga suna sun kai yan shekara 21, 20, mu a lokacin ma har mun haifu. So nan ba da jima ba gaskiya abubuwa za su canza. Dan mazan kuma, ko da shike mazan yanzu ma tunanin su ma ba ɗaya ba ne. To amma matan za su yi forcing mazan, za su seta su.
Yana canzawa. Kin taɓa tunanin yadda kila wannan fafutukar taki za ta kai kan 'ya'ya maza masu tasowa, kamar tunda kina da, musamman da kike da 'ya'ya maza da ke cewa kina ƙoƙarin ki koya musu kar su zama azzaluman maza? Akwai kina tunanin cewa yadda zaki isa ga sauran mutanen samari na gari?
Ai ina da su da yawa da suke bibiya. Za ka ji akwai wata friend ina da ta ce ta yi magana da wani matashi ne, take cewa ta yi mamaki. Dan da ya tashi yana magana sai yake nuna ai shi mata magani yake kamar cutar da su ake yi a aure. Sai na fara cewa, oh, so maza a irin wannan shekarun masu yin understanding wannan abu. So mazan ma na yanzu na zamani sun fahimci cewa ba su ma son mace da za su don kwafar a gida.
Su zalunce ta ɗin da ake magana.
Su zalunce ta, su hana ta. Su suna ma son macen da ita ma za ta yi building tare da su. Ba wai macen da za ta zanna ba ne. Abubuwan za su canza nan gaba.
A tashi tare.
A tashi tare, ke ma ki zama kina da passion, kina son ki wani abu, ba wai ki zanna kawai ki kwanta ina lura da ke ba.
Kina zaune.
Yawwa, su ba haka suke ba, tunanin su gaskiya ba ɗaya ba ne.
Da bambanci.
Ko ƴaƴana ma, even da ba su kai magana aure ba, amma su ma suna ma mamaki. Kuma shi yasa wani lokacin nake yin abin da nake saboda in nuna musu cewa ni kamar da na tashi, iyayen mu mata kawai su komai yi musu ake yi.
Musu ake yi.
Even though ni ma alhamdulillah komai yi min ake, choice ina ne in nemi abin da zan nema, saboda baka san gaba ba. So ina son kuma ƴaƴana su ga mamansu ba irin wanda ta zanna ba ne take kwance kawai ba, su ma sai su yi aspiring su samu mace irin mamansu.
Gaba ba rayuwa. Tana wani.
Da zo sai su ce min wai Allah ya ba wa ƴaƴanki mata mace irin ki kokararriya, sai in ce amin.
Na gane. Irin ki,
Ai ni haka nake so.
Oh, ce wasu za su yi wannan addu'a ko?
Eh, sai in ce amin, wai sai su faɗa a comment section, sai ce amin, haka nake so. Su auri kokararru.
Kar ta yadda a cuce ta.
Eh, ba wanda za a cutar ba, wanda ta san hakkinta, ta san ba za ta yadda a taka ta ba.
A daga ƙarshe, Lubna, da me kike son a tuna ki ko bayan baki? Wani legacy kike so ki bari?
Gaskiya legacy da nake so na bari shine banda mutane suka sani personal, they will see me a different person, totally different person. I'm
Ni ma na yi tunani daban, kala kala, amma kuma ba abin da na gani ba kenan.
Babu, ba haka ba ne. Ai wani lokacin kana kan social media kaman you're putting on an act ne based on abin da kake so ka tafiyantar. Amma mutane suka san ka a real life ba haka kake ba. Ina taimako, ko abin da nake yi a NGO na, ai bana nunawa. Bana nunawa.
Ban taɓa gani ba.
Yeah, so people, I want mutane su tunani akan wanda ta fara, because na ce maman mu ranar tana faɗa irin ba ta so, nake ce mata, tace, "Lubna, ba za ki iya canja mutanen nan ba fa, ba za ki iya canja abu." Ce mata, ai ba wai ina yi don na canja ba. Yanzu na san a wannan zamani na ba wai abu za su canja ba ne. Amma ina farawa ne kamar in ɗauko in fara ta da wannan conversation ɗin.
Hirar ta taso.
Eh, hiran ta taso.
A fara ma magana.
A fara tauna, because maganan ma ba dora ta akan table an yi maganan ba. To yanzu Eh, a fara tattaunawa ne.
So a fara tattauna.
Kuma na baya da suke kallon mu, because already ina da younger ones yan shekara 20 da su ma aka ga sun hau suna wannan advocacy din. So na baya su ɗauka wannan abu su tafiyantar. Ina so wani lokaci ko bana nan a ce wance ita ta fara in an aggressive way, har abubuwa canji yau suka fara. In zama a history ina cikin waɗanda suka yi pushing irin su kamar su Gambo Sawaba.
Sawaba, ƙwarai.
Yawa, sai a ce ehem, ina cikin irin waɗannan matan.
Na gane. Na gode sosai, Lubna, da kika samu kika tattauna da ni a cikin shirin Mabuɗi. Kuma in Allah ya so ya yarda, duk wanda ya zo wannan kujerar nakan gaya masa nan gidan shi ne, domin me muna neman mu buɗe duk ƙofofin da suke kulle a arewa ne, ta yanda za mu kai labari, mu ma mu zama muna da murya, muna da bakin da za mu iya yin magana, muna da damar da za mu iya cewa abu daidai ne ko ba daidai ba ne. Duk sanda kike da abin faɗa, wannan kujerar tana maraba da ke.
Na gode sosai. Thank you for having me.
Na gode.
Na ji daɗin wannan hira.
Ba matsala, na gode sosai sosai.
Na gode ne.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, a nan shirin ya kammala. Kar a manta, duk inda ake tunanin wannan hira ya kamata a ji ta ko a ganta a kai, to a tura ta, saboda me? Mu gudu tare mu tsira tare. Kuma kamar yadda na faɗa, kowane mutum yana da manufarsa ta yin abu, sannan baka isa ko ki isa ki gane ko ka gane wannan manufar ba sai da irin wannan tattaunawar.
Saboda haka ba yanke hukunci, mu masu saurare ne, sannan kuma ku masu yanke hukunci ne ga kawunan ku. Kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Sai mu haɗa wani bidiyon. Sunana Usman Ahmad Kabara. Assalamu alaikum.